Sabuwa da ake ce ma refondation.
Bayan wannan gudunmuwa ta wato gidauniyar ceton ƙasa, bari mu leƙa dangance da abin da ya shafi albarkar da aka samu a damana ta shekarar bana, inda kamar yadda kuka sani gwamnonin jihohi daban-daban sun fita inda suke ratsawa lungu da saƙo na ƙasar nan domin ganin irin yadda aka samu amfanin noma na wannan shekara. Musoma da wato jihar Tawa ɗin, inda gwamnan jihar Tawa ya kasance a yankin Afalla domin ganin albarkar da talakawa suka samu. A nan ɗin ma abokin aikinmu Abdurrahman Isaka yana ɗauke da ƙarin bayani.
Ayyukan da dama ne da ake yi a cikin wannan katafaren madatsar ruwa wajen abin da ya shahi noman shinkafa, kiwon kihi da sauransu. Shi dai wannan babban madatsar ruwa na garin Anekar da kuke gani, an girka shi ne tun shekara 2019, yau shekaru 6 kenan, a tsawon kwatankwacin wajen eka 200. Zunzurutun kuɗaɗe an ka zuba fiye da wajen miliyar 3 na sefa a cikin aljihun gwamnati, kuma ya kumshi wajen miliyan 6 na metar cube. Dangance da haka ne gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Abdurrahman Tchiani, sun ka tura babbar tawaga ta gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, domin dubo ko ina aka kwana, ina aka tashi dangance da waɗannan manyan ayyuka. A lokacin da ya ɗau jawabi, gwamnan jihar Tawa Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa ya kai su hihiyar babbar gode shi da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi, zuwa ga ma'aikatan kuma, inda iske su yayi galgadin su da cewa a gaggauta waɗannan ayyuka na gyaran wannan wurin a ƙare su a lokacin da an ƙayyade. Bayan jawabin gwamnan jihar Tawa, babban daraktan ma'aikatar jiha mai kula da rayuwar mazamna karkara Suleiman ya muna ƙarin bayani yadda ayyukan ke tahiya. Mu saurare shi.
Ku gane gwamnati yana nashi ƙoƙari, zai sa kuɗi a gyara. Kenan yanzu aka gyara, ya kamata ONAHA da take da charge nauyin bin kusau da ƙawa bisa ga tahiyar périmètre ɗin nan, kenan a ba mutane horo. To ya kamata vraiment mu san ciwon kanmu mu duka, mu samu aikin ga da za a yi. Ku bi umarnin ONAHA, duk wani horon da ya kamata ku samu ta fannin ONAHA ko ta fannin gandun daji bisa wajen kihi, a samu kowa aikin da ya kamata shi ya yi shi.
Dangance da 'yan matsalolin da shi wannan babban wurin ke fuskanta, lalle projen nan da ake ce ma Firisi shine zai zartar da ayyukan gyaran wannan madatsar ruwa, kuma wajen abin da ruwa sun ka ɗaiɗaye za a ɗauki mataki sosai na ganin an gyara shi, kuma za a saka wajen miliyan 900 na sefa. Dangane da haka ne ma makaman kihin da masu saida suke buƙatar a killace musu wannan wurin. A ƙarshe dai mu ƙara jaddada muku da cewa wajen mutum 527, daga cikinsu akwai ɗiya mata tubarkalla wajen su guda 20 masu kamun wannan kihin, kuma dukkan waɗannan ayyukan alheri na cikin tsarin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani, mai hangen nesa ganin kowane ɗan ƙasar Nijar ya wadata da isassaci maka ko ina cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya.
Mu je a jihar Damagaram, inda a can ɗin ma gwamnan jihar Damagaram ya yi tasa fita domin gudanar da wannan rangadi na ganin albarkar damanar bana. A wannan karo gwamnan ya kasance ne a yankin karkarar Muryar Kare. Za ku ji ƙarin bayani ta bakin abokin aikinmu Usmailu Usman daga Damagaram ɗin.
Murya gwamnan jihar Damagaram ya kasance a makeken gandarin nan na Falki domin gani da ido inda manoma biyu suke noman shinkawa a wannan lokacin na damana, domin ba da misali ga sauran 'yan uwansu manoma wanda eka 5 ne suke nomawa, inda anan bayan sun gaya ma gwamnan jihar Damagaram da tawagar da take ruwa mishi baya irin da suke gudanar da wannan noma na shinkawa na damana da irin matsalolin da suke fuskanta. Jihar Damagaram ya jinjina musu ganin irin ƙoƙarin da suke don ba da misalai ga sauran manoma a bisa kan niyyar da magabata na koli na wannan ƙasa tamu suka ɗauka na mu yi ƙarfin abinci a wannan lokaci. Daga nan tawagar sai ta kasance a ɗakin shawara inda ta saurare irin sakamakon da ya kasance a fannin damana bisa kan maganar noma, kiwo da ruwa. Cikin garuruwa 486, gari 39 ne suka samu nakaso a ɓangaren damana. Abin da ya shayi maganar kiwo, ana iya cewa alhamdulillah, duk da yake ma guraren ruwa da dama babu ruwa kuma babu ciyawa isassa. An ba da dama ga mahalarta wannan zaman taro inda kowa ya tofa albarkacin bakin shi. A ƙarshe gwamnan jihar Damagaram ya yi raskwana a bisa kan irin abin da ziyara ta kasance a nan gunduma ta Murya.
Ruwan bana a Murya, lalle ruwa an same shi isasshe, sai dai ba su kai kamar na bara ba. Lalle ana murna kuma an ji daɗi, kuma ana muku godiya da roƙon Allah da ake nan ana yi cikin ƙasar nan. Shine muka ce kuma a ci gaba, a ci gaba da shi da ƙur'ani, a ci gaba da alkunutu, saboda Allah ya kare ƙasarmu bisa kan miyagu da na ciki da na waje. Kwanakin baya shugaban ƙasarmu ya tafi cikin jihar Tillabéri. Daga can ne ya ce inda kowane ɗan ƙasa yana iya jefa dala 20 a cikin wannan asusu namu na ƙasa, da lalle an samu an ci gaba da yin wa'annan, kamar irin abin da aka yi Falki da irin wanda an kai Kasama da ina ne, za a ci gaba da yin su.
A birnin Damagaram, a ɗakin shawara na ma'aikatar magajin gari, a nan ne aka raskwana bisa kan abin da ya shayi maganar damana da maganar kiwo da maganar ruwa a fuskar birnin Damagaram. An ba da dama ga mahalarta zaman taro inda kowa ya kawo tashi gudunmuwa da shawarwari. Gwamnan jihar Damagaram a raskwana da yake na bisa kan abubuwan da aka tantamna ya ƙara tuni da yin kaddama ga 'yan kasuwa bisa kan wanda suka amfani su hudda shi wata ƙasa. Ya ce duk wanda ya hudda amfani, to wannan amfani za a amshe shi a kai shi cikin rumbun tsimi na. Kuma ya ƙara tuni manoma bisa kan aiki na noman rani wanda taki da manomi zai same shi a sauƙaƙe. Bayan haka kuma ya ƙara tunin ɗan ƙasa ya ba da gudunmuwa a cikin wannan gidauniya ta cecen ƙasa, kama ma jami'an tsaronmu kuma da kamawa a bisa kan fannoni daban-daban.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan, ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki kuma da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, Baro Arzika na nan tafi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki da suka taya ni gabatar muku da wannan shiri kamar yadda kuka ji shi, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.